Umar dan Khattab ya ce duk mutumin da Allah ta'ala ya bashi ikon yin istighfari, yana nuna Allah baya so azabtar da shi. Domin kaifa yulhimu lil istighfara wa huwa yuridu an yu'adhibahu? Ya za a yi Allah bashi damar yin istighfari kuma yana so ya azabtar da shi? Tunda yana so ya baya so ya azabtar da shi, shi yasa ya bashi damar yin istighfari. Masu hikima suka ce matan na tuba ba ta rasa mijin aure. To duk mutumin da yake yawan istighfari, da shi da shiga wuta tana gehi, shi ma yana gehi. Babu wanda Allah ta'ala zai bashi damar yin istighfari kuma Allah ta'ala ya shigar da shi, domin Allah ta'ala ya alƙawarin cewa Allah ba mai azabtar da su ba ne muddin suna istighfari. Ina ba zan fahimta, mu yawaita istighfari. Yawan istighfari na kankare zunubi, sai zamanto mai rage lada. Shi kuma lada sakamakon shi ba sai a lahira ba. Duk wanda ya aikata aikin alheri ɗaya, sai Allah ta'ala ya baka lada kuma ya baka ikon yin wani aikin alheri. Haka duk mutumin da ya shiga wata hanya ta sabo, wallahi tun yana yin ƙananan ƙananan yake bai damu ba, har sai an zo manyan. Wani lokaci in ya juya baya, sai ya nemi ina bayan Allah na gari ya rasa su, domin waɗanda suke kewaye da shi baki da mutanen banza ne. Amma in kana zaune da mutanen kirki, wata ran kai ma zaka zama kirki. Idan mutum ya zama to tare da lalatattu, wata ran shi ma zai iya lalacewa. Ana.